Tsokacinmu a kan zuwan Malam Kabiru Gombe da Ahmad Suleiman wajen dinner na bikin 'yar gidan Kwankwaso da Ɗahiru Mangal. Babu shakka, kamar yadda wannan ƙa'ida take ta malaman usul, la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja, baya halatta a jinkirta bayani a lokacin da ake da buƙata. Nasihar da za mu tura gare ku shi ne, ku sani ko da kun je ne ku da manufan ku yi wa'azi ko an gayyace ku, ku tuna a irin gaɓar da muke kai, gaɓa ce wadda muke wato fafatawa tsakanin jahilan musulmi da Ahlus sunna masu son zuciya da 'yan bid'a akan matsalan foto, wanda ga ƙauli sarihi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haramta foto. To kawai kwatsam ana cikin haka ba ku ba da wani contribution naku ba domin tabbatar da maganar manzon Allah ba, saboda kun san kuna yin laifin kuma. Ba za ku tuba ba, ba ku ji tsoron Allah ba. Sai kawai aka ga kun yo hotuna, hotunan ma kuma a wajen fasikanci. Ni ɗan Kano ne, kuma duk wanda ya san ni yake bibiya ta, ni ina ƙaunar Kwankwaso saboda alkhairansa da kuma tallafawa ilimi, dan a cikin 'yan siyasa ni ba wani wanda nake ƙauna kamar shi. Sabila da abubuwan da ya mana na zahiri, umirna an nahkuma bizawahir wallahu yatawalla sara'ir. Amma magana ta gaskiya, abin da kuka yi wannan gaskiya ya saɓa wa manhajin sunna. Kun maimaita abin nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, yana ta maimaituwa. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku tuna cewa fa akwai mutanen da su sun ɗauke ku tamkar wata hujja a addini. Ba na ƙalubalantar biki ko wani abu da aka gudanar a wajen, ba a kan shi zan yi magana ba. Ni ina magana ne a kan kanku. Ku tuna fa ku malaman sunna ne. Ku ne wanda kuke cewa 'yan izala ne, a kau da bid'a a tsayar da sunna. Dukkan abin da zai kawo irin wannan matsalan ya kamata a ce kuna kiyaye shi. Wasu suna cewa kwaɗayi ne ya kai ku da sauransu, duk wanda ya faɗi haka ya zalunce ku. Babu a cikinku wanda bai fi ƙarfin miliyan 100 ba. To akan me za ku zo kuma kuna jawa kanku zubewar ƙima da mutunci a lokacin da shekarunku suke tafiya? Kamata ku ƙara dattaku da manyance. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muku. In zamiya ce kuka samu, Allah ya shirye ku ya dawo da ku kan tsari. A riƙe sunna da turame ko fiƙoƙinku, haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce. In za ka yi biki, al'ummar musulmi, mu yi ƙoƙari mu yi biki irin na karantarwar manzon Allah. Duk yadda kake son ɗanka ko ‘yarka, kafin a yi biki a gidanka an yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka auna bikinka, haka manzon Allah ya yi bikin ‘ya'yan shi? Idan haihuwa ce a gidanka, kafin a haihuwa a gidanka, a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara yi. Sai ka auna shi a mizanin shari'a. Shin a gidan manzon Allah haka aka yi suna? Haihuwa haka ta kasance? Yaya za a yi muna son aljanna ba za mu yi koyi da manzon Allah ba? Manzon Allah dole a yi masa ɗa'a cikin abin da ya umarni, a nisanci duk abin da ya hana. Ya ce duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sahabbai suka ce ƙila wa man ya aba ya Rasulallah, waye ko zai ƙi ya manzon Allah? Ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya saɓa wa Allah da manzon Allah, wallahi sai Allah ya cire albarka a cikin rayuwarsa. Haka muna muku nasiha, Malam Kabiru Gombe da Malam Ahmad Suleiman Alaramma, a wajen da ake hayaniya ana kiɗan DJ kana jawo Ƙur'ani. Bayan Allah ya ce ana karanta Alƙur'ani ku yi shiru ku saurara la'allakum turhamun. Gaskiya wannan kuskure ne, kuma kun sha maimaita shi, ana ta muku nasiha. Ko da ba mu biyo hanyar ta dace ba, mun bi ku ta ƙasa ba, ku kanku kafin ku yi kun san laifi ne, kuma kun san duk wanda ba 'yan ƙungiya ba, masu bin manhajin sunna, masu bin karantarwar manzon Allah, za su yi ƙoƙarin isar muku da saƙo ko ta wace hanya domin su nuna muku kuskuren ku. Kafin ku yi abu kun san kuskure ne, ya kamata a ce kuna kiyayewa. Ku ji tsoron Allah, kuna sai wa kanku mutunci. Sunnar Annabi kullum in ta yi gaba ku kuke dawo da ita baya yanzu. Me yasa kuke ƙoƙarin kuma yin mummunan ƙarshe? Kun taso da riƙo da sunna da zafin sunna, amma yanzu kuma kuna so ku mai da ita tamkar abun wasa.
Ko wani abun kasuwanci. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ina muku nasiha, ina wa kaina da matasa. Kun ga dai yadda wa'innan ƙarshen su yake ƙoƙarin ƙarewa. To wallahi matasa, mu riƙe mutuncinmu, kada mu bibiyi wani ɗan siyasa ko wani mai kuɗi. Wannan ita ce ƙa'ida.